Shi matashi da kake ji kana gani, ko da ka gyara gari, to ka gyara matashi. Shi matashi ba wai direct in ka zo ka gyara gari tun da ka yi aiki shikenan ba. A shi matashi idan ya lalace, kamar tsoka ne na zuciya jikin mutane, in ya lalace to garin ne gaba ɗaya lalace. Shi kuma babban abin da matashi yake so shine yaya za a taimake shi akan abin da yake yi na alkhairi. To yanzu alal misali muna da mai kero ɗaya, shi ya ce zai kula da ƙorafin da muka kai. Sannan ƙorafi na biyu, muna da Awul Yaro Mai Kyau, ɗan majalisa ne na jiha na tare a nan. Alal misali, duk wani abubuwan da ake yi ya raba ma wannan ward kaza, wannan ward kaza, wannan ward kaza, mu ward ɗin Kurmin Mashi mai muka mai? Idan kuma yana ganin shari muka mai, ko kuma yana ba wasu abubuwa na youth na Kurma suna dannewa, shi ma ya sa a zo a yi bayani. Mu amma mu ba abin da ya taba mana, ba wani abin da aka yi na alkhairi, babu wani abin da Awali ya taba yi mana. Lokaci ne na zo a gai gaskiya, in kuma ya taba yi a zo a faɗa. A ce a Kurmin Mashi youth akwai wani abin da tsakaninmu da su kawai da 'yan siyasa ya zo. Na ɗaya kenan. Sannan kuma akwai Mr. La. Mr. La shine shakundum da a cikin masu kujerun nan da na lissafo, da mai kero da Awal Yaro Mai Kyau, duk Mr. La na gaban su. Tun da Mr. La aka shigo kamfen aka yi abubuwa, har yanzu ba mu ƙara sashi a ida ba. Ba wani maganan kaza, sai dai mu ji nan sun bada miliyan kaza, nan ba sun bada mota kaza, nan sun ba matasa kaza, nan sun ba matasa kaza. To abin da muke so, korafi na na ƙarshe, akwai abin da na kula, kamar in su suna yin wani abin, to su ringa yin turu fa matashi da matashi. Saboda in ba sa yin turu matashi da matashi, ko da suna ba wasu suna dannewa, dan abin da aka baka bai zo kanka ba, to mu ba a bamu ba. Ga abin da ya bani mamaki, ƙauye da birni an yi gidan sama a kowane makarantar boko a Kaduna.
Banda Kurmin.
Amma banda Kurmin Mashi. Kana gani mu Kurmin Mashi ba a ba da saƙon ba ne an cinye. Matakin shine mu dukan mu muna da katin zaɓen mu. Za mu yi amfani da wannan katin zaɓen namu. Kana zuwa zaka zauna, za mu baka ruwan sanyi, mun tanaje shi, ka zauna ka bamu bayani me ya faru, me aka yi a baya da ya faru. Kuma za mu yi amfani da katin zaɓen mu, kai ma mu kada kai. Kuma za ka zo unguwar mu, za ka ce za ka yi wani taro, mu za mu riga cewa ba ma yi, ka cuce mu, ka zalunce mu. Za mu ce ba ma yi, ka cuce mu, ka zalunce mu. Wanda bai sani ba ma zai sani a ranan. Ba wai za mu baka haka nan ba ne kuma ka ki taimaka mu kuma ka zo ka wuce. Ba dai duka ba zagi, amma ba za mu riƙa cewa ba ma yi, tun da unguwar mu ka zo kuma inda mazaɓarka inda za ka yi aikin ka ƙi.
Shi sanya za ku ga in aka ce rishin ji, matasanmu na Kurmin Mashi da wahala ka ga matashi ya ɗauki adda ya saru wani, saboda yana da sana'a yi. Matasanmu na Kurmin Mashi ba ka hango su ka ji an ce sun ƙwace wayar wani, ba ka hango su ka ji an ce sun haura gidan wani, ba ka hango su ka ji an ce ga su can wani babban mutum zai wuce sun tare mai hanya sai ya ba su wani abu. Ba ka ganin cewa sun zo ana taron siyasa suna kayya kayya suna cin mutuncin manyan mutane a wurin taro. Ba don komai ba, saboda tarbiyyar da Allah Subhanahu Ta'ala ya ba matasan Kurmin Mashi. Amma babban matsalar da muke fuskanta shine duk sana'o'in da suke da shi da aikin hannu da suke da shi, wallahi ba su da jari, suna buƙatar jari ne. Mu idan aka taimaki matasanmu da jari, to an riga an gama mana komai, an kuma taimake mu, an kuma taimaki anguwanmu. A yau idan zaɓaɓɓe aka zaɓe shi ya zaɓi yara guda biyar a nan ko uku ya ba su jari ko ya ba su aikin yi, ai mu duk inda ya zo za mu ce ya mana a Kurmin Mashi. Amma duk yawan mu a nan wurin, idan baka iya ɗaukar jari ka ba ko da mutum ɗaya ba, ai ba mu san amfanin ka ba a garin. Shin a cikin ku akwai wanda zai iya nuna min akwai wani zaɓaɓɓe wanda yake akan kujera wanda ya ɗau ko da 100,000 ya baku a matsayin ku yi jari? Akwai wani zaɓaɓɓe wanda ya ɗauki ɗaya daga cikin ku ya ce bari a kai shi wata ministry ya je ya aiki? To don me muke siyasai? To an taimake ku? Idan mutum bai taimake ku ba ya dawo kuka ce ba kwa yi, kun yi laifi? To idan ya dawo kuma ya ce zai taimake ku fa, za ku yi? To saboda haka muna kira ga zaɓaɓɓu, duk wanda yake neman ci gaban kujerarsa to ya taimaki matasanmu, ya kuma taimaki dattawanmu, ya taimaki 'yan kasuwanmu da masu aikin hannu. Wanda tsakani da Allah, fi sabilillahi, Kurmin Mashi muna iya ƙoƙarinmu wurin mu ga cewa mun kare ma iyayenmu mutunci da tarbiyyar da suka bamu. Shi sanya ba mu yadda da mu jefi babban mutum ba, ba mu yadda mu zage shi ba, ba mu yadda mu ci mutuncin shi ba, saboda ba tarbiyyar mu bace. Amma daga ƙarshe 'yan siyasar da ba sa taimakon waɗannan mutanen su suke janyo abin da ya sa yara matasan suke jifa su ko suke cin mutuncinsu. Amma daga inda ka jawo mutum ka taimake shi, ai ba inda zai jefe ka, ba inda zai ci mutuncinka, saboda wanda ka jefan gobe shi za ka je ka ce ya taimake ka, kaga ba amfani.
To ku kuma matasa, za mu dawo gare ku. Muna so mu nuna maku mahimmancin mutuncin mutane. Duk wanda ya taimake ku a cikin garinku, to tsakaninku da shi babu zagi, tsakaninku da shi ba cin mutunci, tsakaninku da shi babu jifa, babu ihu, ba ka yi, ba ka yi, a'a, sai yayi saboda yana iya yi maku. Shi yasa kuke cewa sai yayi. Amma in bai iya yi maku fa, ba zai yi ba. Amma in yi mana fa, sai yayi. Saboda haka muna godiya ga wannan taro da kuka kirawo mai albarka na wayar da kan juna da kuma nuna wa matasan garinmu mutuncin da ke akwai. Duk ɗan siyasar da zai shigo, idan ya ga wani ya jefe shi ko ya ci mutuncin shi ko ya fasa mai gilas ko ya mai wani cin zarafi, ba daga matasanmu ba ne na Kurmin Mashi ba sa yi. Ba harkar su bace, ba kayan su ba ne, ba ɗabi'ar su bace. Ɗabi'ar su mutuntawa da darajawa.
Muna son a taimaka mana da jari, saboda duk yawancin mutanenmu akwai wanda ba sa da jari sosai. Muna buƙatan jari gaskiya, muna buƙatan taimako, muna buƙatan kuɗi, muna buƙatan dai abubuwa dai da yawa na wajen sana'armu da ci gabanmu ko kayan aikinmu duka muna buƙata. A yau an ɗau abin da wannan yake aiki aka bashi, an taimaka mai ne, bai isa ya ce ba a taimaka mai ba. To fatanmu, cikin mutanenmu akwai wanda suna da takaddu na makaranta, ana gani da haka dai suna aiki amma akwai takaddunsu. Kuma fatan mu da burinmu ba wai da mun zo a ce an ba mu kuɗi ba. Mu ba wai aka taimaka ma wannan aka ɗauke shi a cikinmu, an rage mu ne. A hankali ana ɗaukewa, ana ɗaukewa, ana rage mu.
Mu ba wani abu muke buƙata a nan wajen ba, ko ba za a taimake mu ba, a taimaki wasunmu. Sakamakon wasu dalilai, akwai masu sana'ar kafinta, teloli da sauransu. Ba sai an ɗauka kuɗi an ba mutum ba, a taimaka ma mutum a gefen aikin shi, misali da kayan aiki. Ko mu ba ma buƙata mu zo wajenka ka ce za ka ɗauka kuɗi ka ba mu, ba ma buƙatan ku, tunda dukkan mu nan ba wanda bai da sana'a yi, kuma ba wanda bai fi ƙarfin kanshi ba, ya fi ƙarfi yana taimaka mu wani. To mu abin da muke buƙata, ko ba za a ba mu kuɗi ba, a taimaka mana a gefen aikinmu, ko ba mu ba wasu mu. Sakamakon wasu dalilai, duk wani ɗan takara da muke da su a Kurmin Mashi muna jin labarinsu ne, dan ba lalle ba ne ma wasu mu mun san su. Sukan zo su ce suna buƙatar matasa, su ga matasa. To wasu sukan ci da sunan mu, su je da sunan matasan su ansa abin da su ansa, ba sa neman matasan. To mu ba ko ba mu san su ba, amma su dinga mana adalci, su kwatanta mana gaskiya. Duk wanda ya nuna yana son mu, mu ma muna son shi. In yana yin mu, mu ma muna yin shi. Duk wanda yake so mu tafi da shi, to ya taimaka mana. Ba wai taimako irin na kuɗi ko wani mu je maula gunka ba, a'a, ka taimaka mana a gun sana'ar mu. Babban abin da muke buƙata kenan.
Abin da nake buƙata a matasanmu shine a taimake mu, a ba mu abubuwan da ya kamata a ce an ba mu wanda za mu yi amfani da su wurin ayyukan da muke kai.
Gaskiya ne.
Akwai kafintoci a cikinmu, akwai teloli a cikinmu, akwai 'yan kasuwa, 'yan fanteka a cikinmu, akwai manoma a cikinmu.
akwai manoma,
Dukan muna fatan a taimake mu. Saboda menene? Ba wai a taimake mu, ba wai a taimake mu wai mun zo mun taru a ƙofar gidan mutum wai a ba mu kuɗaɗe ba ko kuma a mana menene, ba shi ba ne wannan. A zo a same mu, a ɗauki yanda kamar ɗan uwana ya faɗi, a zo a ɗauki mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu a cikin mu akan abin da suke kai, akan aikin da suke kai, a ce wannan ga aiki, ga abin da aka taimake ka da shi na akan aikinka. Abin da muke fata kenan.
Abin da muke kira ga shugabanni shine su duba su taimaki matasan nan. Yau duk wanda yake da abin yi, in ya tashi zai tafi inda yake neman kuɗinsa ne. Rashin abin yi shi ke sa in wani abu ya taso matasa su taso su tare hanya domin su yi ta'addanci. To mun gode Allah, wannan anguwa namu tana ɗaya daga cikin anguwannin da ba ma irin wannan, kuma duk wani zaɓaɓɓe zai yi wahala ya je ya ga cewa wayannan 'yan Kurmin Mashi ne sun kai mutum biyar, mutum shida sun je sun tsaya a gidansa domin suna neman wani abu, domin kowa yana da sana'arsa. Tunda Allah ya ba kowa sana'a, abin da muke nema don Allah, don girman Allah, shugabanni da zaɓaɓɓu su taimaka su ba su jarirrika. In kowa ya samu jari, ya samu abin yi, to babu sauran tashin hankali. Allah Ubangiji ya sa a yi zaɓe lafiya. Sannan ina kira ga sauran matasa, duk wanda ba da katin zaɓe ya je yi katin zaɓensa.
Wanda baya da katin jam'iyya ya je ya yi katin jam'iyya, domin da shi ne za a tantance ɗan takara kafin a zo a je a zaɓi wanda ake so.
Ana maganan matasa, to ni zan riƙe jagoran a kusa da ni saboda duniya ta gani, ta ga da wa muke magana a kansu. Na taɓa tafiya da Usaini Mai Kero a ga cikin Makera, ya duba ya ga duka daga 'yan Tudun Wada sai 'yan Makere ne suka zo, yake cewa to kaga shi unguwar da yake fi so a ba rayuwar shi bai ta ce Kurmin Mashi. Saboda duk zaman da zai a Kurmin Mashi ba zai ga matashin Kurmin Mashi a ƙofar gidan shi ya zauna yana jiran me zai fito ya mishi ba. Dan jiko, Allah saka da alkhairi. Domin dalilin da ya sa muka yi wannan magana, saboda ka iya leading ɗin mutanen da kake tare da su. Duk inda zaka daka musu tsawa, kana daka musu tsawa su yi abu tsaftatacce. To Usaini Mai Kero yana tare da kai a wannan tafiyar, kuma zai tafi tare da kai, domin irin mutane irin ku yake so, wanda kuka san mutuncin mutane, kuka san darajar mutane, kuke girmama na gaba da ku. Idan ka tashi za ka yi tafiya, ka ɗauko wanda ka san za ka yi tafiya tare da shi, ba wanda zai nan kan hanya zai ci mutuncinka ba. Usaini Mai Kero ɗabi'a shi ne taimaki matasa, tunanin shi ne taimaki matasa. To amma kar ka manta, idan dambu yayi yawa baya jin mai. Idan aka yi tafiya, aka yi tafiya, aka yi tafiya, yanzu haka idan za ka kira Mai Kero sama da kira 100, ba kuma ya ƙi ɗaukan wayan ka ba ne saboda wani dalilai fa. Idan ka riƙe wayan shi na minti 10, za ka samu kira sama da 100, kuma duk masu nema ne, ba masu kawowa ba ne. To wannan saƙo, in Allah ya yarda, naku zai isa wurin Mai Kero.
A bashi na firamare.
Zai shiga wurin Mai Kero, Mai Kero zai isar da saƙo kuma zai kira ku. Idan za ku yi, da Allah ku dinga tafiya da shugabanci.
Da ka bani 100,000, gwara ka ba wannan 10 spanner dan
Gwara ka bani spanner, flat bearing combination.
To ka ji ne, mu ba ma son kuɗi, muna da kuɗi, muna da abin da
Kuɗi, kayan aiki muke buƙata, ba kuɗi ba. Mun san yadda za mu nema kuɗin mu.
Abin da muke so, an yi zama biyu da manyan nan, an gaya masu, in ba su gan mu ba sun ji mu. Amma abin da muke so, next time in da su taho mana koda da kayan aiki kaɗan ne, ka a ba mu kuɗi fa.
Har kuɗi in za a taimaka mana, muna da buƙatan jari, muna da buƙatan jari, a taimaka.